In dai ba shi ya jawo shi ba, a in dai kai ba jima'i yayi ba, to wannan baya karya azumi. Sai dai malamai sun ce a nisance shi. Amma ko mani ne ya fita daga jikin mai azumi sakamakon wasa da iyali ko mazi, to wannan bai karya masa azumi ba, matuƙar ba saduwar aure suka yi ba. Amma in saduwar aure aka yi, to wannan ko mazi bai fita ba ko mani bai fita ba, azumi ya karye. Ina fata an fahimta. To amma dai lalle ya kamata a rinka kiyayewa. Shi yasa wannan auren na gab da azumi da ake ta yi, duk da al'adar Afirka ce gaba ɗaya, tun daga Afirka ta Gabas har Afirka ta yamma za ku samu duk akwai irin wannan al'adar. In azumi ya kusa sai a yi ta aure, a yi ta aure. Manzo Allah sallallahu alaihi baya aure a irin wannan lokacin. Ba wai cewa muka yi haramun ba ne, amma dan gudun irin waɗannan abubuwa. Ko jiya na ga ɗaya daga cikin malamai na wannan garin yana amsa wata fatawa, wai mutum ne ya auri mace kuma sai ya ce ba zai sadu da ita da azumi ba har sai bayan sallah, yanzu kuma ana ta rigima. To maganin kar a yi ka a soma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Shawwal yake aure, watan ƙaramar sallah kenan. In zai aurar a nan yake sa auren ƴaƴansa, in shi zai aura a nan yake aura. To kaga ko watan Shawwal aƙalla wata 11 kafin a kewayo na Ramadan, ai kaga dai mutum sha'awar ta kila mai ya fita daga kan kaza. To amma a ce ana gobe za a ɗau azumi an kawo amarya, wannan ai time bomb aka ɗana, sai dai Allah ya kiyaye.
Amin. Ba da lada.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce tambaya, ina hukuncin yin wanka da ganyen magarya ta zargade da makamancin haka don karya sihiri? Halal ne, amma ba wai nassi ba ne na shari'a ya ce a yi, ko aya ko hadisi, a'a, tajruba ce, gwaji ne na malamai. Kun san mafi yawancin magunguna gwaji ne ya sa aka gano su. Magungunan da shari'a ta ce kaza magani ne, kaza magani ne, ba su da yawa idan an haɗa da wanda shari'a ba ta faɗa ba. To amma gwaji yakan sa a gano magunguna. Shi kansa magani da Hausa asali daga ayi mu gani ne, ayi mu gani, daga nan ne sai ya zamo kuma ake cewa magani. To da haka malamai sun ce babu laifi yin amfani da wannan ganyen magarya ko tagargade ko dukkanin abin da aka gwada aka tabbatar da yana magani, matuƙar baya cikin abubuwan da Allah ya haramta. Ƙa'ida shine duk wani abu da Allah ya haramta to babu magani a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai sanya warakar ku cikin abin da ya haramta muku ba. Yanzu wani ya zo ya ce mana a giya akwai magani, ƙarya ne, babu magani a giya. Ko ya zo ya ce mana a wiwi akwai magani, babu magani a wiwi. In dai da zummar a sha ne to babu magani a ciki, kamar ita kanta giyar, an gane ko? Da haka duk abin da yake haram ne babu magani a cikinsa. Ko wani ya zo ya ce maka naman alade yana maganin kaza, babu magani a cikin naman alade. Duk wani abu da Allah ya haramta to bai sa waraka a cikinsa ba. To wannan shine. Tambayarsa ta biyu ya ce ina hukuncin karatun sallar ƙiyamun laili a asirce? Idan an yi sallar ta yi, amma abin da sunna ta koyar shine formula ce, duk na filfilin rana karatunsu a ɓoye ake yi, duk na filfilin dare karatunsu a bayyane ake yi. Amma da mutum zai canja na filfilin rana sai ya yi karatun a bayyane, na filfilin dare sai ya yi karatun a ɓoye, bai laifi ba. An gane ko? Amma asali shine duk wata nafila da za ka yi ta da rana karatunta a asirce ake yi. Duk wata nafila da za ka yi ta da daddare karatunta a bayyane ake yi. Allah ya sa mu dace. A jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 153, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was salah wa inna Allaha ma'as sabirin. To da haka wannan ayar har ila yau dai daga kanta za mu sake tashi a yau mu maimaita karatu daga kanta. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل
Madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu, ku nemi taimako a wajen Ubangiji cikin duk abin da kuka sa gaba. In kuna so Allah ya taimaka muku, to ba ga hanyar da za ku bi. Taimako, neman taimako iri biyu ne. Akwai neman taimakon da ɗan adam ke iya yi, ba laifi ba ne in ka nema a wajensa. An gane ko? Akwai kuma neman taimako cikin abin da babu mai iya yi sai Allah, to wannan haramun ne ka neme shi a wajen wani Allah. Shine abin da kullum muke nanatawa a cikin sallah idan muna karatun Fatiha, aƙalla sau 17 kullum a rana. Ko da baka yi nafila ba, ka maimaita wannan kalmar sau 17 in dai ka yi sallolin farilla cikakku. Shine kalmar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke neman taimako a wajenka ya Allah, abin nufi cikin abin da ba wanda zai iya taimaka mana sai kai, to ba ma neman wannan taimako a wajen kowa sai a wajenka. Wa iyyaka na'budu, kuma kai kaɗai muke bautawa. Shine manzo Allah ya ce da Abdullahi dan Abbas tun yana yaro ƙarami, ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah. Ma'ana wannan abu ne wanda ake so mutum tun bai balaga ba ya san shi, ya zauna a zuciyarsa a matsayin aƙida. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas, kai yaro zo zan koya maka waɗansu kalmomi ka kula da su. Ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafaska, sai Allah ya baka kariya. Ma'ana gwargwadon yadda kake bin Allah, gwargwadon yadda Allah yake baka kariya da tsaro. Gwargwadon yadda kai nisa da Allah, gwargwadon yadda Allah yake rabuwa da kai, ko ma me je ya same ka. Idza sa'alta ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye dokokin Allah, zaka samu Allah kullum yana tare da kai da taimakonsa da ƙarfafawa gwiwarsa a gare ka. Idza sa'alta, in zaka yi roƙo cikin abin da ba mai iya yi sai Allah, fas'alillaha, ka roƙi Allah shi kaɗai. To a nan inda akwai wani wanda ake roƙo tare da Allah, manzo Allah ba zai ɓoye ba, zai gaya mana. Amma tun da ya ce iza sa'alta fas'alillaha, in zaka roƙa, abin nufi abin da ba a roƙon kowa sai Allah, fas'alillaha, shi kaɗai Allah zaka roƙa. Wa iza sta'anta, in zaka nemi taimako cikin abin da ba a neman taimakon kowa a cikinsa sai a wajen Allah, to ka nema a wajen Allah shi kaɗai, kaka nema a wajen kowa, fasta'in billah. To wannan shine abin da wannan aya take daɗa nanata mana. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku nemi taimako. Ana nufin a wajen Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. To amma bisabari, ta hanyar haƙuri, wassala, da kuma kula da sallah. Bayani ya gabata a jiya game da haƙuri da kuma magana akan sallah. Inna Allah, lalle ku sani Allah ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri. Cewa Allah yana tare da masu haƙuri, malamai suka ce wannan shi ake kira da alma'iyyal khassa, tarayya keɓantacciyar tarayya. Asali Allah yana tare da kowa, ba inda kake face Allah yana tare da kai da iliminsa da ikonsa. Ba abin da za ka yi bai sani ba, kuma baka isa ka gagare shi ba. Duk abin da ya so ya same ka a duk inda kake abin zai same ka. Ina fata an gane. Shi yasa ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna Allah bikulli shay'in alim. Ubangiji ya ce alam tara, baka sani ba ne, anna Allah, cewa Allah ya alamu ma fis samawati ma fil ardi, ya san duk abin da ke faruwa a sama da ƙasa. In baka sani baka sani, in ka sani ka ƙara sani. Ma yakunu min najwa thalathatin, ba inda mutum biyu uku za su keɓance suna tattaunawa a ɓoye, illa huwa rabihum, face Allah ne na hudunsu, ya san me suke tattaunawa, duk abin da suke yana ji yana sani. Wala khamsatin, haka ba inda mutum biyar za su ware suna ganawa, illa huwa sadisuhum, face Allah ne na shidansu, duk abin da suke ya sani. Sai ce wala adna min zalika, ko ƙasa ma da haka, ko biyu ne Allah ne na uku, ko 100 ne Allah ne na 101, ko miliyan ne Allah ne na miliyan da ɗaya. Ma'ana duk inda mutane suka keɓe suna wani abu, Allah yana tare da su da saninsa da iliminsa. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ce thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Sannan duk abin da suka tattauna ɗin a ranar lahira Allah sai ya gaya musu, rana kaza ga watan kaza kun yi mitin a waje kaza, ku kaza, ga abin da kuka tattauna, in na alkhairi ne ga lada, in na zunubi ne ga alhaki.
Sai ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da komai. Da ya ce wala adna min zalika wala akthar, sai ce illa huwa ma'ahum aina ma kanu, duk inda kuke ina tare da ku. To wannan ita ce alma'iyyal amma, tarayya gamammiya. Allah yana tare da kowa da ikonsa da saninsa, ba da zatinsa ba. Da ikonsa da saninsa, ba da zatinsa ba. Kafiri ne, Allah yana tare da shi. Ba ma guje ne, Allah yana tare da shi. Musulmi ne, Allah yana tare da shi. A masallaci ne, yana tare da kai. A ko'ina, amma da ilimi da iko, ba da zati ba. Domin idan mun ce Allah yana tare da mu da zati, to ya nuna Allah ba ɗaya ba ne. A ce Allah yana nan masallacin Uthman bin Affan, Banex Plaza, yana masallacin abin nan Annur, yana masallacin Area 11, yana, to ai ya zama ba ɗaya ba kenan. Ina kul huwallahu ahad? To amma da aka ce yana tare da mu, ana nufin da zatin, da iliminsa da ikonsa. Saboda ita kanta ayar da ta yi magana akan haka ɗin, topic ɗin ayar maganar ilimi ne. Alam tara anna Allaha ya alamu, kaga maganar ilimi ake. A ƙarshe inna Allaha bi kulli shay'in alim, maganar ilimi ake. Ma'iyya ce ilmiya. Allah yana tare da mu da ilimi, Allah yana tare da mu da iko. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan shine yadda zaka haɗa ayoyin. Wannan ayoyin suna magana da Allah yana tare da mu a ko'ina da ilimi, wasu kuma ayoyin suna magana akan Allah ɗaya ne. Babu cin karo tsakanin ayoyin. Amma matuƙar ka ce Allah yana tare da kowa da zati, to ka ƙaryata ayoyin da suka ce Allah ɗaya ne, dan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah yana nan da zatinsa, kuma yana Annur da zatinsa, yana Area 11 da zatinsa, kuma ka ce ɗaya ne. Ba zai yiwu ba. Wannan kayi gwari ta lissafi irin yadda Kiristoci suke su ce Allah uku kuma Allah ɗaya, za uku ta zama ɗaya? Ai ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimci wannan. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana daman wa ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku ɗaya ne. Qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To wannan kenan. To amma inda Allah yake da zatinsa yana saman sammai bakwai akan al'arshinsa, wannan kan babu cin karo tsakanin wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi, daga sama nake tsaro al'amura in turo su ƙasa. Thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Sannan sakamakon kuma zai hau ya koma zuwa gare ni cikin wuni guda, wanda wannan wunin da za mu buɗe muku shi a lissafi irin naku na duniya ya kai shekara 1000. Mana inda yanzu kai ne za a ce ka je sama, sai kai shekara 1000 baka je ba. Amma yanzu Allah ya turo wani mala'ika a wuni ɗaya ya gama abin da zai ya koma. Ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Mala'iku da mala'ika Jibrilu suna hawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala a sama a cikin wuni ɗaya, wanda wannan wuni in a lissafin ku ne na duniya ya kai shekara 50,000. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai je Isra'i da Mi'raji wajen waye tafi? Allah. Sai ya tafi ina? Sama. Domin Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko ina da iliminsa, yana ko ina da ikonsa. An tambayi Imamu Malik aina Allah? Sai ce Allahu fis sama wa ilmuhu fi kulli makan. Allah yana sama amma iliminsa yana ko ina. La yakhlu minhu makan, ba inda babu ilimin Allah. To haka nan a hadisin Muawiya ibn Hakam Sulami, manzo Allah ya tambayi wata baiwa aina Allah? Tace fis sama. Ina Allah yake? Tace yana sama. Sai manzo Allah ya kalli ubangidanta sai ce itiqiha fa innaha mu'mina, yanta ta mu'mina ce. Ma'ana yadda Allah yana sama imani ne. To in yadda Allah yana sama da zatinsa imani ne, rashin yaddan kuma sai ya zama me? Kafirci. Kafirci. To da ka dai Ubangiji yana tare da mu a ko'ina da iliminsa da ikonsa, amma yana sama da zatinsa subhanahu wata'ala. To wannan ma'iya amma kenan, Allah yana tare da kowa. Amma idan ka ce Allah yana tare da kowa da zati, to kai kanka ka san kayi barna, domin akwai wajen da ba Allah ba, kai kanka in an ganka a wajen barna ce. Idan ka ce Allah yana ko'ina kuma da zati, a cikin ko'inan nan akwai banɗaki, a cikin ko'inan nan akwai bola, a cikin ko'inan nan akwai gidan giya, akwai gidan matan banza, wal iyazu billah. Yanzu kai a ganka a wajen ma a ce an ganka. A cikin ko'inan nan akwai banɗaki masai. To yanzu banɗaki ijunan mu tare da mun san duka muna shiga, amma yanzu ka zo ka ce na ga shugaban ƙasa, a ni ba za a ji a bakina ba.
Ba da lada.
Na ga sarki a kuma yana shiga fa.
To ballantana ubangijin talikai. Da haka wannan fassarar ta cewa Allah yana ko'ina da zati ita ce ta haifar mana da yau aka samu masu cewa su alloli ne, domin ita ce shimfiɗar farko ta wannan aƙidar. Sai ka yadda Allah yana ko'ina da zati, sannan sai a ce maka to ai ya shiga jikin wane, ai ya shiga jikin wane ma, ai wane ma yanzu Allah ne. Amma asali babu wannan a musulunci kwata-kwata. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Allah yana sama da zatinsa, amma yana ko'ina da ikonsa da isassa da iliminsa subhanahu wata'ala. To sannan akwai abin da ake kira da alma'iyyal khassa, tarayya keɓantacciyar tarayya, ba gamammiyar tarayya ba. Allah yakan wari wasu daga cikin bayi sai ce ina tare da ku, ko ya wari wani aiki na ƙwarai sai ce ina tare da masu kaza. To wannan ana kiransa da alma'iyyal khassa, keɓantacciyar tarayya. Ma'anar wannan shine ƙarfafa gwiwa. Shine a nan ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ma'ana Allah yana ƙarfafar gwiwar masu haƙuri, kusan ina tare da ku. An gane ko? Kuma wannan a lokaci guda malamai suka ce kwaɗaitarwa ne akan mu zama masu haƙuri, domin duk mai haƙuri Allah yana tare da shi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, mai gaskiya yana tare da Allah. Ma'ana Allah yana ƙarfafa gwiwarsa, yana bashi support, yana goyon bayansa. Kamar yadda Allah ya ce inna Allaha lama al-muhsinina, Allah yana tare da masu kyautayi. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna, Allah yana tare da masu takawa, yana tare da masu ihsani. Haka ya ce wa idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum, tana lokacin da Ubangijinka yawa mala'iku wahayi ya ce ku sani ina tare da ku, ma'ana ina ƙarfafa gwiwarku. Kamar yanzu ne a ce gwamnan garinku yana tare da kai, ai kai ma sai ka ji dan kanka ya fashe. Shugaban ƙasa yana tare da kai, sai ka ji kanka ya fashe. To ina ubangijin talikai a ce Allah yana tare da kai, za ka ji ƙarfi. Duk wanda Allah yake tare da shi, malamai suka ce ba zai ji tsoron kowa ba. Duk wanda Allah yake tare da shi ba za a iya gwabzawa da shi ba. Allah ka kasance tare da mu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, kada ku ce wa waɗanda aka kashe su cikin hidimar addinin Allah matattu, ba matattu ba ne ba. To nan ma Allah madaukakin sarki yana ƙarfafa mana gwiwa wajen mu zamo jarumai wajen hidimar addini, jarumai wajen tsayuwa akan gaskiya, jarumai wajen yaɗa addinin musulunci da dukkan damar da Allah ya ba mu. In dama ce da kai ta kuɗi, ka yi amfani da dukiyarka, kakka ji tsoron kowa. In dama ce da kai ta mulki, ka yi amfani da damarka, kakka yi shayin kowa. Kar a yi maka wata barazana, ai idan ka nuna kai kana da addini za a yi kaza. To in kai baka nuna kana da addini ba, su arna za su nuna suna da shi. In kai ka ji tsoron ka tallata naka, su ba za su ji tsoron tallata nasu ba. To kuma mai gaskiya ne ya kamata ya zama jarumi ko maƙaryaci? Mai gaskiya. In dai maƙaryaci ya zama jarumi, to kai can mai gaskiya shi kuma in ya zamo rago. Dan haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce daidai da cewa ma ya mutu ga wanda ya mutu a hanyar Allah, kar ku faɗa. Kuma tabbas ɗin ba mutuwa ya irin mutuwa ta karabitin mutane ba, ba mutuwa ya irin mutuwa ta gama garin mutane ba, domin za mu ji bambance-bambancen da ke tsakani. Ubangiji ya ce bal ku bari dai a haya'un, su wanda suka mutu cikin hidimar addini rayayyu ne, walakin la tash'uruna, sai dai ku ne ba za ku san irin rayuwar ba. Mu abin da muke ɗauka, duk mutumin da rai ya bar gangar jikinsa sunansa me? Matacce. To amma ba haka ba ne ba, akwai mutumin da tabbas rai ya bar gangar jikinsa amma ba matacce ba ne irin mutuwar kowa da kowa. Allah yakan bashi wata kulawa ta musamman, yakan masa wani karamci na musamman. Daga nan ake gane bambancin mutuwarsa da mutuwar sauran gama garin mutane. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna arwaha shuhada, ku sani rawukan shahidai, fi hawasili tsairin khudrin, ana sanya su a cikin kundin wasu tsuntsaye koraye a aljanna. Tasrahu fil janna, su tsuntsayen suna can suna kiwo a aljanna, suna cin abin da suke so, suna shan abin da suke so, haisu sha'ad, a duk inda suka ga dama. Summa ta'awi ila qanadila, sannan idan sun gama sai su dawo su zo su makale a jikin waɗansu fitullu mu'allaqatin tahta al'arshi, su fitullun an rarrataya su ne a jikin al'arshin Ubangiji. Fattala alaihim rabbuka, idan suka zo suka rarrataya wa suka mammakale a jikin waɗannan fitilun, sai Ubangiji ya tsinkaye su, idila'atan tsinkaye, ma'ana Ubangiji ya kalli tsuntsayen kallo irin nasa subhanahu wata'ala. Faƙala, sai Ubangiji ya ce da waɗannan tsuntsaye, ma za ta buguna, me kuke so kuma?
Faqalu, sai tsuntsayen su ce, ya rabbana, ya Ubangijinmu, wa ayyu shay'in nabghi, yo me kuma za mu nema wanda baka yi mana ba, kai mana komai. Wa qad a'daitana ma lam tuti ahadan min khalqik, alhalin ka ba mu abin da baka taba ba wani daga cikin bayinka ba. Thumma ada ilaihim bimisli hadha, manzo Allah ya ce sannan Allah zai sake musu irin wannan tambayar, su ma kuma su sake bashi irin amsar da suka bashi. Falamma ra'aw annahum la yatrukuna min an yus'alu, idan suka ga Allah bai ƙyale su ba ya ci gaba da yi musu tambayoyi, qalu, sai su ce nuridu an taruddana ila darid dunya, ya Ubangiji mu so muke kamai da mu duniya a sake kashe mu a jikin masu mu, mu sake dawowa don mu sake ganin wannan karamcin da kake mana. To yanzu kowane mere ake wannan? Ba kowa ba. Duk wani ɗan adam da ya mutu in ba mutuwar shahada ya ba, baya samun wannan daraja. Ransa ya rinka magana da Allah tun ba a tashi alkiyama ba. Amma wanda ya mutuwar shahada shi kaɗai ke samun wannan daraja, kuma ya danganta ko wanda suka yi mutuwar shahada gwargwadon imanin ka gwargwadon darajarka. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, cikin sahabban da aka kashe na farko farko akwai Abdullahi ibn Haram al-Ansari, mahaifin Jabir. Daman tun ana gobe za a fita yaƙin Uhudu, manzo Allah ya gaya masa ya ce gobe kana cikin sojojin da za mu fita da su yaki. To shi kuma annabi yana gaya masa haka nan take a zuciyarsa ya ji cewa mutuwa zai ba zai dawo ba, shahada zai yi. Da haka sai zo ya samu ɗansa Jabir a cikin dare ya ce masa kai yaro zo, yana da ɗa namiji ɗaya, ‘ya'ya mata bakwai, a wata ruwaya tara. To sai kira namijin ya ce Jabir kaji kaji, manzo Allah ya ce gobe da ni za a je yaƙi, kuma na ji a jikina ba zan dawo ba. To ina gama ka da Allah ka riƙe amanar ‘yan uwanka waɗannan matan, ka kula da su. Sannan wane da wane da wane suna bi na bashi, in na mutu ka biya mun. Shikenan da gari ya waye kuma aka fita yaƙi, yana cikin sojojin farko da aka kashe suka yi shahada. To shine Jabir bayan an gama binne mamata wanda suka yi shahada da komai, sai annabi ya ga Jabir ya canja kwata-kwata, kamanninsa sun canja, bayi da sakewa, bayi da walwala, bayi da annashuwa. Sai wata rana annabi ya kira shi ya ce wai kai me yake damun ka ne? Sai ya ce ai ya ma'aikin Allah, kaji kaji ana gobe babana zai mutu, kaji maganganun da ya gaya mun. To in wannan maganganun suka dawo min ne sai su hargitsa min lissafi. Sai manzo Allah ya ce kwantar da hankalinka, babanka Allah ya masa abin da bai taɓa yi wa wani ɗan adam ba a duniya. Yana mutuwa Allah ya ce a kawo shi, aka kawo shi, yayi magana da shi gaba da gaba ba shamaki. Ya ce masa ya kai bawana, me kake so in maka? Kayi bajinta, ni ma faɗi abin da kake so in maka. Sai ce ya Ubangiji, ni kuma wannan karamcin da na ga kayi min, ina so ka mai da ni duniya a sake kashe ni in dawo dan ka sake min irin wannan tarbar. Sai Allah ya ce a'a, na yi alkawari ban da wannan, in an zo nan ba a komawa, amma faɗi wani abin ba wannan ba zan maka. Sai ce to ya Ubangiji, a kai wannan saƙon nawa duniya, 'yan duniya su samu labari. To shine makamanciyar wannan ayat ta sauka a cikin suratu Ali Imrana. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. To da haka wannan yana daga cikin karamcin da mai shahada yake samu, banda shi ba wanda yake buri. Saboda raɗaɗin mutuwa, a wani hadisi manzo Allah ya ce duk mutumin da ya mutu ba zai taɓa sake son a sake zara rai daga jikinsa ba. Amma sauƙin da mai mutuwar shahada yake samu a wajen mutuwa yakan sa ya yi burin ina ma a sake kashe shi sau 10 ya dawo, da irin karamci da tarbar da yake ganin mala'iku su ne masa. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan hadisi yake cewa fatuqatila fi sabilika, ya fi sabilika, ya Ubangiji mu muna son a maida mu gangar jikin waɗanda aka kashe namu, ma'ana su rawukan za su gaya wa Allah dan mu sake yin yaƙi wajen ɗaukaka addinin ka, a sake kashe mu, hatta nuqtala fi kamarratan ukhra, dan a sake kashe mu dan kai wani karo na daban. Lima yarawna min thawabi shahadati, abin da yasa za su faɗi wannan saboda falalai mutuwar shahada da suka gani. Fa yaqulu rabbu jalla jalalu, sai Ubangiji mai girma da buwa ya ce da su inni katabtu annahum ilaiha la yarji'una, ni na riga na zartar mutane in sun zo lahira ba za su koma duniya ba, duk wanda ya zo nan ya zo kenan. Ibn Kasir ya ce wa fil hadisi alladhi rawahu al-Imam Ahmad an al-Imam Shafi'i an al-Imam Malik, ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Shafi'i, shi kuma Shafi'i daga Imam Malik, Allah madaukin sarki ya ji kansu da rahama. Maliku ya ji daga Zuhuri, Zuhuri ya ji daga Abdurrahman ibn Ka'ab ibn Malik, Abdurrahman dan Ka'ab dan Malik ya ji daga babansa Ka'ab dan Malik. Qala Ka'ab ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nasmatul mu'mini, ran mumini wanda ya mutu a wajen hidimar addinin Allah, sawa'a a wajen jihadi ne, sawa'a a wajen karantarwa ne, sawa'a a hanyar wa'azi ne, mota ta yi haɗari ta mutu da kai, ka mutu a ciki, duk wani abu na hidimar addini ka mutu a nan, to ran mai wannan shahadar ko wannan mutuwar ana sanya shi a cikin kundin wani tsuntsu ta alaƙo fi shajaril jannati, wanda tsuntsun yana ɗanfarewa ya maƙalƙale da bishiyoyin gidan aljanna, hatta yarji'ahu Allahu ila jasadihi yawma yab'athuhu, sai ranar tashin alkiyama sannan Allah zai ɗauko ran daga jikin tsuntsun ya mayar da gangar zuwa gangar jikin mai shi. To shine Ibnu Kasir ya ce fa fihi dilalatun li umumil mu'minina aidan, wannan a cikin sa akwai dalili da ke nuna dukkan muminai ke samun wannan, ba iya wanda suka yi shahada ba, domin a wannan hadisin cewa akai nasmatul mu'mini, ran mumini. Sai ce wa in kana shuhada'u faqad khussisu bizikri fil qur'ani tashrifan lahum wa takriman wa ta'zima, tare da cewa shahidai suna da keɓantacciyar daraja da martaba wanda Allah madaukakin sarki ya keɓance su da shi. Dan haka mu kula da kyau ya ƴan uwa, cewa kar mu faɗa, dokar tana nan, Allah bai shafe ta ba. Duk wanda ya mutuwar shahada ba a cewa ya mutu, a'a, sai dai a ce yayi shahada. An gane ko? Ba a cewa ya mutu. Waɗansu malaman suka ce ba lafazin ake nufin kar a faɗa ba, a'a, kada a ƙudirce a zuciya cewa ya mutu mutuwa karabutun mutuwa, a'a, wannan yayi wata mutuwa ce ta musamman. Shi yasa za mu ga abubuwan da ake musu daban da irin abubuwan da ake wa sauran matattu. Wanda ya mutuwar shahada kaga ba a yi masa sallah, ba a yi masa wanka. Amma duk wata mutuwa da kai wanda ba wannan ba, dole a yi maka sallah, dole a yi maka wanka, kuma a yi maka likkafani. To amma waɗannan su ba a yi musu wannan. Sannan ita kanta shahada malamai suka ce ta kaskaso biyu, akwai shahada hukumiyya, akwai kuma shahada idafiyya ko shahada haqiqiyya. Ma'ana akwai shahada ta filin daga, shahidul ma'araka kenan, wannan shine asalin shahidi. To amma akwai wasu abubuwa da manzo Allah ya ba da shaidar shahada ga wanda suka yi su, amma fa hukunce hukunce suna bambanta su. Yanzu misali, macen da ta mutu sanadiyar haihuwa, kaga shahada ta yi in dai musulma ce, ko dai kafin ta haihu ajalinta, to ita ma mutuwar shahada ta yi. Manzo Allah ce wal mar'atu tamutu fi nifasiha fa hiya shahida, duk macen da ta mutu sanadiyar haihuwa ta yi mutuwar shahada. Wata rana annabi ya tambayi sahabbai, ma za ta udduna min shahadata, me kuke kidan ya shahada, wace iriyar mutuwa ce in mutum yayi kuke ɗauka yayi shahada? Sai suka ce mutuwa a wajen yaƙi man. Sai manzo Allah ce idan shuhada wa ummati qalil, in mutuwar yaƙi ce to shahidai a al'umma ta ba su da yawa kenan. Yaƙin nawa ne, al'umma kuma nawa ce, al'umma tana da yawa. To shine sai manzo Allah ya rinka faɗar mutuwar shahada, al-mat'un, wanda ya mutu a mutuwar annoba, kwalara ce, Ebola ce, ko ma mecece, in dai kai musulmi ne to wannan mutuwar shahada ce. Manzo Allah ya ce ad-da'unu shahadatu li kulli muslim, mutuwar annoba shahada ce ga dukkan musulmi. Amma dan kayi mutuwar annoba ba za a ce ba za a yi maka wanka ba, ba za a yi maka sallah ba. Kaga kana da bambanci da wanda yayi shahada a wajen yaƙi. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal mabdun, mutumin da ya mutu da ciwon ciki musulmi, cikinsa ne ya kulle har ya mutu, to mutuwar ciwon ciki ita ma shahada ce. Wal gharib, mutumin da ya mutu a cikin ruwa musulmi, mutuwar shahada ce. Sahibul hadam, wanda gini ya faɗo masa ya mutu musulmi, shi ma mutuwar shahada ce. To duk waɗannan suna daga cikin shahidai, amma shahada ce hukumiyya, ba shahada ce haƙiƙiya ba. Asalin shahadar da ake nufi ita ce mutuwa a wajen yaƙi. Shine manzo Allah ya ce wa shahidun fi sabilillah, da kuma wanda ya mutuwar filin daga dan ɗaukaka addinin Allah, to wannan shi ma ya yi mutuwar shahada. Da haka kar mu ce musu sun mutu, mu ce sun yi shahada. Bal ahya'un, rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ba mu sani ba. A wata ayar walakin inda rabbihim yurzaqun, a wajen ubangijinsu suna rayuwa har suna ci suna sha. To kaga ko duk wanda ya mutu in ba mutuwar shahada ba, ba shi ba ci ba shi ba sha, har sai kuma ranar da Allah ya tashi alkiyama. Sai Allah ya ce
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum, kuma wallahi sai mun jarrabe ku. Wawun ɗin nan wawul qasmi ce, lamun ɗin kuma ana kiranta da lamut tawkid ko lamut tahqiq. To sannan nunun da take ƙarshe kuma ana kiranta da nunut tawkid. Ma'ana kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa, da wawun ɗin wala da lamun ɗin da kuma na ta ƙarshe, kowannensu zaman rantsuwa yake yi. Kamar a nan Allah ya rantse ne har sau uku. Kamar ka ce wallahi, tallahi, billahi. To Allah ko bai rantse sau ɗaya ba, in yi magana gaskiya ce. Qauluhul haqq, wallahu yaqulu al haqq, qala fal haqq wal haqqa aqul, wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. To ina kuma ga Allah ya rantse, ina kuma rantsuwan nan har ya maimaita ta sau uku? Ka san magana ba ta wasa bace ba. Allah yana rantsewa, yana nanatawa, yana mayawa, sai na jarabce ku. To cewa sai na jarabce ku ba ana nufin muminai kaɗai ba, har wanda ba mumini ba. To amma a nan Allah da muminai yake magana, amma jarabawar rayuwa ko shakka babu ta shafi kowa da kowa. Domin a wani wajen Allah ya nuna da kowa yake. A nan kam ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun wa lanabluwannakum. Kaga magana da mu'mina yake. Daidai da ahsiban nasu am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu. Kaga nan ma da mu'mina ake, domin maganar masu shiga aljanna ake, ba mai shiga aljanna ko sai mumini. To akwai jarabawa ta keɓantattun bayi, su ne wanda suka yi imani da Allah. Akwai kuma jarabawa ta gama gari, kowa da kowa. Duk mutumin da ya zo duniya to ya san ya zo gidan jarabawa, ya zo gidan bala'i. Shine Allah ya ce alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. To da haka dai Ubangiji ya rantse sai ya mana jarabawa. Lafazin nablu daga albala'u ne. Albala da al'ibtila da al'ibtitan da fitna duk ma'anarsu ɗaya ne, su ne dai al'ikhtibar, al'imtihan, ma'ana Allah zai mana jarabawa. To ita kalmar jarabawa asalinta daga jarraba, daga nan Bahaushe yake cewa jaraba. Duk abin da ka ji Bahaushe ya ce masa jaraba bayi da daɗi, to ko su ma Larabawan haka ne a wajensu, bayi da daɗi. Ita jarrabawa da muke ji da gani, ko sa'anka ne ya ce zai maka jarabawa sai ka ji gabanka ya yi mai ɗar. Duk yadda kai karatu a matsayinka na ɗalibi aka ce za a yi jarabawa sai ka firgita. Ita haka ɗabi'arta take. To ballantana ubangijin talika ya ce zan jaraba ka kuma ya rantse. Kaga in kana da hankali dole ka san cewa aikin ba na wasa ba ne ba, aikin na yi ne. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wallahi na rantse sai na jaraba ku. Kuma in an ce jarabawa ba dole ne ya zama mummuna ba, zai iya zamowa kyakkyawar jarabawa. Akwai albala'ul hasan, akwai albala'us sayyi. Wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Jarabawar kar ka ɗauka ko da yaushe sai abin da baka so, wani lokaci abin da kake son ma a cikinsa jarabawar yake. Kuɗi kake so sai a baka kuɗi kuma jarabawarka tana ciki. Mulki kake so sai a baka mulki kuma jarabawarka tana ciki. Lafiya kake so sai a baka lafiyar kuma jarabawarka tana ciki. Kuma sai a hana maka duk waɗannan kuma shi ma jarabawa ce. Talauci jarabawa ce, rashin mulkin jarabawa ce, rashin lafiyar jarabawa ce, irin yadda kuma kuɗin da lafiyar da mulkin su ma jarabawa ce. Kuma malamai suka ce galibi Allah ya fi jarraba mutum a cikin abin da yake so. Abin da ka fi so a cikin jarabawa ka take fitowa. Kun ga Annabi Yaqub cikin ‘ya'yansa ba wanda yake so kamar Yusuf, da shi aka yi masa jarabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin matansa ba wanda yake so kamar Aisha, baya jin kunyar a gaban kowa ya ce Aisha ya fi so, amma da Aisha aka jarabce shi. Duk wani abu da ake so a taɓa shi sai a biyo ta Aisha. To haka Allah subhanahu wata'ala tsarin sa yake. Kai ma kila ka fi son wance cikin matanka sai a yi ta jarraba ka da ita. Ka fi son wane cikin ƴaƴanka sai a yi ta jarraba ka da shi. Ka fi son nau'i kaza na dukiya sai a jarraba ka a shi.
To dai mu sani cewa ba wani ɗan adam da zai zauna lafiya ba tare da jarrabawa ba a duniya. Shi yasa masu hikima suka ce ba yadda za a yi kai wata guda ranka bai ɓaci ba a duniya, jarrabawa kenan. Wani lokaci ba wai sai da wani dalili ba, haka kawai za ka tashi da safe kawai ka ji baka jin daɗi, rayuwa ba ta yi maka daɗi. To jarrabawa kenan. To da haka Ubangiji ya ce wallahi sai na jarraba ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro. Cewa bi shay'in na kira ne, malamai suka ce abin da yasa Allah ya kawo na kira a nan littaqlil, dan ya nuna ƙarancin jarrabawar. Saboda a kalmar wala nabluwannakum, duk wanda ya ji aka fassara masa zai tsorata. To amma a gaba sai Allah ya sauƙaƙa abin sai ya ce bi shay'in, amma fa jarabawa ta ɗan wani abu ne ba mai yawa ba. Ɗan wani abu ne ba mai yawa ba. Abin da ake nufi wata hikima da rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin kwanakin mako, mu buga misali da kwanakin mako ba bakwai ba, to mutum zai zauna kwana 6 lafiyar salau, kwana ɗaya sai a taɓa shi. Wani sai shekara 10 bai rashin lafiya ba, amma sai a ɗora masa rashin lafiya na wata ɗaya ya yi jinya. To yanzu compare to shekara, in ka haɗa da sati ko wata, ai kaga abu ne kankani. Sai kai shekara 10 kana cin riba in kai ɗan kasuwa ne ba kai asara ba, amma wani lokaci sai asarar ta zo. To amma ɗan adam saboda ɗabi'arsa ta raki, a shekara 10 nan da yake jin daɗi ba za ka ji bakinsa ba, amma shekara ɗaya in an taɓa shi sai cika gari da ihu, wayyo wayyo wayyo, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Yanzu ga wani abu da yake faruwa presently, shine karyewar kayan masarufi, kayan abinci. Ban san ku yan nan Abuja daman awo bai dame ku ba, amma mu da muke arewa ta arewa mu muna awo, mun san awo. Talaka yana ta murna an samu me sauƙi, su kuma 'yan kasuwa suna ta kuka. To abin da nace shine, a ƙananan shekaru irin nawa, shekara 45 da 7, ban taɓa sanin tarihin lokacin da azumi ya zo kayan abinci suka kare ba. Ba mu san irin 'yan shekara 50 60 ba ko an taɓa wannan a tarihi a baya, lokacin azumi ya zo kuma kayan abinci su kare. A iya wannan shekarun abin da muka sani shine in dai lokacin azumin ya zo kayan abinci me suke tashi. To aƙalla ka ce shekara 30 'yan kasuwa duk azumi riba suke ci, duk azumi in ya zo kayan masarufi tashi yake. To yanzu a wannan shekara an ɗan taɓa su sau ɗaya, amma kar ka ji ihu. To Allah subhanahu wata'ala haka yake, ko da ya ce zai jarraba mu, amma yakan ɗaga mana ƙafa, sai mu daɗe muna jin daɗi, mu daɗe muna watayawa, mu daɗe da lafiya, mu daɗe muna samu, mu daɗe cikin farin ciki, amma jarrabawa sai ta zo ɗan ƙis, amma kuma sai mu cika gari da ihu. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Abinda kawai yake rage wa ɗan adam wannan ɗabi'ar shine idan sallarsa ta kankama, idan sallah ta ratsa ka, imani ya ratsa ka, to a shekara 10 in Allah ya jarabta ka sau ɗaya ba ma a ji, shiru kake yi. Su masu imani kullum kwatantawa suke, idan mun ji daɗin shekara 10, to dan Allah ya mana jarabawa shekara 1 ko 2 ko 5 ma bai kamata mu magana ba. Sukan ce a bari mana a yi kunnen doki, in jarabawar ta kai 10 ita ma to sai a fara magana. Wannan shine abin da Annabi Ayyuba ya yi. Annabi Ayyuba shekararsa 18 a gidansa ba a taɓa zazzaɓi ba, ba wai shi ba, wani ma na gidan bai taɓa zazzaɓi ba. Kullun samu ake, kullun zaman lafiya ake. Da shekara 18 ta cika cif, sai Allah ya ɗaura masa cuta. Duk jikinsa baya motsi sai harshensa. Kowa ya guje shi, duk ‘ya'yansa suka mutu, dukiyarsa duk ta ƙare. Amma tare da haka matarsa take ce masa, Ayyuba kai addu'a mana Allah ya baka lafiya. Ce a'a, a bari sai shekara 18 ta yi. 18 muka yi muna jin daɗi, a bari 18 ta yi tukuna, an yi kunnen doki sai mu fara addu'a. Shine Allah da kansa ya ce inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Mun same shi mai haƙuri, madalla da irin wannan bawa, lalle bawa ne mai komawa ga Allah. Wata rana Imamu Sha'abi Amir ibn Shurahil, almajirin Abdullahi dan Abbas ne, mutumin Iraki ne, da idansa lafiya lau aka haife shi, amma daga baya sai idansa ya ɗauke, irin glaucoma ɗin nan. Amma hatta matarsa bata san ya gamu da larurar makanta ba, ya ƙi ya gaya mata saboda kar ya kai kukan Allah wajen bawa. To shine wata rana an idar da sallah, saboda kun san galibin mutanen da suka samu matsalar ido, a madadin idon sai Allah ya maye musu da me? Basira.
Akwai makahon da baya buƙatar ɗan jagora saboda basira. Kamar Imamu Shatibi ne. Shatibi ya gamu da makanta, amma basirar Shatibi tana da ban mamaki. An ce lokacin ana tafiya aikin hajji a ƙar, ɗan jagoransa ya ja shi suka tafi Maka. To a tafiya, tunda tafiya ce ai wata 6 tafiya, wata 6 dawowa, ko ma sama da haka, ya danganta da nisan garinku. To wata rana suna tafiya za su je aikin haji, sai suka zo daidai wani inda wata bishiya take. Sai shi ɗan jagoran ya ce masa, ala gafata malam, durƙusa akwai bishiya. Sai ya durƙusa, sai suka wuce. An ce da suka je sai da suka yi wajen wata 6 ko 8. Kan su dawo wajen ya zama gari, ya zama hanya, an sare bishiyar. Amma suna zuwa daidai wajen sai ɗan jagoran ya ga ya durƙusa, sai ce, ah, ya ka durƙusa? Ya ce, ai da bara da za mu taho a daidai nan ka ce mun akwai bishiya, ban manta ba. To shi ma Sha'abi yana da irin wannan kaifin ƙwaƙwalwar, duk da idansa ya tafi amma yana da ƙwaƙwalwa. Da haka bai taɓa misin hanya ba daga gidansa zuwa masallaci, shi yasa mutane ba su gane ba ya samu matsalar ido, kuma bai taɓa gaya kowa ba. To shine wata rana ya idar da sallah zai fita daga masallaci, irin almajiran nan da baki ƙofar masallaci, sai ji wani ya tashi kaza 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 kaza, yana ta lissafo larurorinsa, Allah ya masa kaza, ya jarabce shi da kaza. Sai laluba sai ya kamo shi, sai ya ce, haba bawan Allah, me bayin Allah za su yi maka? Yanzu Allah kake kai ƙara wajen bayinsa su yi maka me? Yace to ni ɗin nan da kake gani yau shekara ta kaza idona ya tafi, mata gidan bata sani ba. Saboda wannan ita ce ɗabi'ar muminin gaske, ƙoƙari yake ya ɓoye buƙatarsa ga biran mutane, sai dai tsakaninsa da Allah. To wasunsu ma Allah ma nauyi suke ji su gaya masa ba mu. Akwai daga cikin manya-manyan malamai wanda suka rayu a zamanin tabi'ai, sun gamu da manya-manyan sarakuna da manyan attajirai a ƙofar harami. Suka ce da su, ah, ala gafata malam, kun san sau da dama aikin haji ko umara tana haɗa zumunta tsakanin manyan gari da ƙananan mutanen gari. Wanda baka isa ka gan shi a Najeriya ba yanzu in kai sa'a ka je umara sai ku haɗu, sawa'an mai mulki ne ko mai kuɗi ne. To shikenan wani mai mulki ya fito sai ya game da wani malami daga cikin malaman magabata, sai ce da shi, ala gafata malam, ai ko ba mun daɗe ba a haɗu ba, kaza kaza, me ake da buƙata ne? Sai ce masa, to Allah ma da na shiga muka gaisa ban ce masa ban roƙi duniya ba, ballantana in roƙa a wajenka. To da haka dai wannan yana daga cikin abin da ake bambance tsakanin gama garin mutane da keɓantattun bayin Allah idan jarabawa ta zo. Kowa za a jarabce shi, amma mumini in an jarabce shi da wuya ka ji bakinsa. Galibin waɗanda suke cika gari da surutu da raki da kaza da kaza, rangwamen imani ne da rangwamen taƙawa. Mu iya daurewa cikin bukatunmu, mu gaya wa Allah a madadin mu ke gaya wa bayin Allah. Shi bawan Allah duk yadda ya kai da jarumtakarsa wajen kyauta da alherinsa, mutum ne shi. Yau in ka gaya masa, gobe ka gaya masa, jibi ba zai so ka gaya masa ba. Duk yadda yake maka fara'a yana cewa taho taho, in yau ka zo, gobe ka zo, jibi in ka zo sai ya ce a ce bana nan, ko malam ina da uzuri ma haɗu gobe. Amma shi Allah fushi yake yi in baka roƙe shi ba. Da haka mu fi roƙon wanda shi yana da abin bayarwa, neman mai karɓa yake, akan waɗanda su ma mabukata ne ƴan uwanmu. To da haka dai Ubangiji ya ce za mu jarabce ku, amma jarabawar ba wata mai girma ba ce ba, ‘yar kaɗan ce, bi shay'in min al-khawf, da wani ɗan abu ne na yunwa, wal ju' na tsoro, wal ju' da kuma yunwa, wa naqasin min al-amwal, da tawayar dukiya, wal anfusi, da tawayar rawuka, was samarati, da kayan itatiya. Abin nufi, wani lokaci jarabawa za ta iya zuwa ta tsoro, kowa ya zama baya cikin zaman lafiya, kowa yana tsoro, ba ɗan birni ba ɗan ƙauye, ba mai kuɗi ba talaka, ba masu mulki ba wanda ake mulka. Allah ya jefa ku a cikin matsalar insecurity. To a irin wannan lokaci galibi talakan Najeriya bai fiye fahimtar wannan karatun ba, saboda shi talakan Najeriya abin da aka gina shi akai kawai gwamnati ce za ta ba da tsaro. Da haka shi a wajensa kawai rashin tsaro matsalar gwamnati ce. Ba ma musu cewa akwai abin da gwamnati take iyawa, amma akwai abin da wallahi ita ma gwamnati ya fi ƙarfinta. Matsalar rashin tsaro ba yau aka fara samu ba, tun zamanin annabawa. Idan ka ce shugabanni ne lalacewarsu ko da yaushe take kawo rashin tsaro, to lokacin da annabawa suke mulkar duniya ya aka yi aka samu rashin tsaro? Nana Aisha take ba da labari, ta ce an yi dararen da annabi baya iya bacci saboda rashin tsaro a Madina. Sahabbai sai da suka raba kansu suna Karɓeɓeniyar aiki wajen bawa annabi tsaro. Aisha ta ce wata rana duk da masu gadi, amma na ga annabi ya kasa bacci. Ya kwanta nan ya kasa tashi, ya tashi, ya koma can ya tashi. Ta ce ana tsaka da haka kawai sai muka ji ƙaran makami a waje, irin ana gwada makami ana atisaye. Ta ce sai manzo Allah ya ce wane ne nan? Sai Sa'adu ɗan Abi Waqqas ya ce ni ne ya ma'aikin Allah, na zo ne in maka gadi. Aisha ta ce sai annabi ya kwanta ya bacci sai da na ji munsharinsa. Ta ce wata rana ana cikin irin wannan yanayi na rashin tsaro, sai ga mala'ika Jibril ya sauka da daddare. Sahabbai duk sun kewaye gidan manzo Allah da makami suna bashi tsaro. Sai ga mala'ika Jibril ya zo, Allah yana cewa ka gaya masa wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya karɓi aikin gadin da tsaron, shi zai tsare ka. Aisha ta ce a wannan daren annabi bai bari gari ya waye ba, ya fito ya ce kowa ya tafi gidansa. Allah ya riga ya bani assurance cewa ba matsala, in dai ɗan adam ne ba yadda ya iya da ni. Ta ce to wannan ayar da ta sauka ita ta sa aka daina gadin gidan annabi. Wata rana sahabbai sun zo saboda tsabar rashin tsaro. Khabbab ibn al-Arat ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gindin Ka'aba, ya ce ya Rasulullah, ala tad'u Allah lana, ala tastansira lana, ya ma'aikin Allah, ba za ka yi mana addu'a ba, ba za ka riƙa mana taimakon Allah ba, muna cikin mawuyacin hali, rashin tsaro ya addabi kowa. Sai manzo Allah ya tashi ya zauna, sai yake ba su labarin annabawan da suka shuɗe da al'ummomin da suka shuɗe a baya. Yace a baya ta kai rashin tsaro, ana kama ɗaya daga cikin masu imani a sa zarto a kan mutum a ce ko kai ridda ka bar addini ko a raba gida biyu. Amma mutum ya ce a'a a raba. Ya ce haka za a yi ta gigara masa zarto sai an raba shi biyu, ɓangaren dama ya faɗi nan, na hagu ya faɗi nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amma wannan rashin tsaron da wannan zaluncin da wannan tashin tashinar bai sa sun bar addininsu ba. To sai manzo Allah ya wa al'ummar sa albishir, ya wa sahabbai albishir, ya ce ku kwantar da hankalinku, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al'amra. Na rantse muku da Allah, wannan sha'ani na addini da buwayarsa sai ta kai ko ina, hatta yasira rakibu min Sana'a ila Hadramaut. Za a yi lokacin da mai abin hawa zai taso daga birnin Sana'a na ƙasar Yaman ya kai birnin Hadramaut. Manya-manyan birane ne masu cikowar al'umma kuma masu nisa tsakaninsu, kamar ka ce daga Legas zuwa Kano. Manzo Allah ce la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi. Ba wani tsoro sai dai tsoron Allah, sai kuma tsoron ko wata dabbar da wata ci ma da akuyarka, amma ba dai tsoron kidnapping ko tsoron bandit ko tsoron kaza ko tsoron kaza ba. To duniya ta sha garin irin wannan karafkiyar. Alƙawari ne na Allah, ko da annabawa wani lokaci Allah zai kawo insecurity, masu mulkin su yi su shawo kan abin kuma ya gagare su, saboda ba wanda ya isa Allah ya ce zan yi abu ya hana shi, bai isa ba kowa ya shi. Kuma idan ka ce insecurity Najeriya ba fata ne ba haka ba ne ba, akwai kurakurai da yawa na gwamnati, akwai gazawa da yawa ta ɓangarori da yawa. To amma akwai ƙasashen da mun yadda cewa masu mulkin su suna kwatantawa, amma su ma suna cikin halin rashin tsaro. Masana suna faɗa halin rashin tsaro a yanzu a duniya ruwan dare ne gama duniya, ko ina akwai irin nasu. To wannan yana daga cikin alƙawarin da Allah ya yi wa ‘yan adam a duniya, sai na jarraba ku da rashin tsaro da tsoro. Birni tsoro, ƙauye tsoro. Da za ka ga birane su suka fi matsalar rashin tsaro. Idan birni ya kacame sai mutane su rinka guduwa suna komawa ƙauye. To amma yau abin mamaki, ƙauyukan ne suka kama wuta. To kaga kenan ina za a gudu? Gobara daga kogi maganinta sai dai Allah. To da haka wani lokaci rashin tsaro yakan iya zamowa irin wannan tsarin ne na Allah na jarrabawa. Kuma daman shi Allah idan zai yi abu yakan tanadar wa abin dalilan da za su sa yi. Inna Allah idza arada amran hayya lahu asbabahu, haka annabi ya ce in Allah yana nufin abu zai samar da dalilan da za su tabbatar da abin. Allah yana so ya jarraba mu da rashin tsaro, to sai ya kawo cin hanci da rashawa ya fi ƙarfin mu. Wannan cin hanci da rashawan shi zai zama silar da wannan jarrabawar za ta faru a cikin mu. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa akwai abubuwa wanda suke muƙaddarai ne daga Allah, ɗan adam bayi da yadda ya iya da su. Amma hakan kuma baya hana kowa ya abin da yake iyawa, kowa ya sauke amanar da Allah ya ɗora masa. Amma duk da haka dan ka sauke amanar da Allah ya ɗora maka ba ta hana kuma Allah ya aikinsa in yayi nufin aikinsa subhanahu wataala. Kamar mace ce ta sha maganin hana ɗaukar ciki, Mijinta ya sa kondom, amma duk da haka in Allah ya kaddara za ta ciki sai ta yi. Wannan yana faruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ma'ana shi Allah in zai yi aikinsa ba a hana shi, ba wanda yake iya shiga ya tare Allah wajen gudanar da ayyukansa subhanahu wata'ala. To da haka Allah ya mana alƙawarin zai jarabce mu da tsoro. Hikimar wannan, idan mun san cewa ashe wannan tsaron aikin Allah ne, jefo rashin tsaron daga Allah ne, to mu fi komawa zuwa ga Allah wajen neman mafita sama da komawa wajen 'yan adam, sama da zargin junanmu, sama da abin da 'yan siyasa da yawa suke mana na wasa da hankali. Idan da yana jam'iyya kaza yana so su karɓi mulki, sai su ce jam'iyya kaza ce ta kawo rashin tsaro. Da sun karɓa in sun gaza sai su ce to waccan ce, sai su tsallan baɗake su koma. To shi kuma ɗan talaka duk sai hankalinsa ya rikice. A da PDP take mulki, PDP ce Boko Haram. To yanzu babu PDP, yanzu kuma APC ce bandit. To yanzu gobe kuma ba mu san wace jam'iyya ce za ta zo ba, ita ma kuma me za a ce mata? To mu daina wasa da hankulan junanmu, mu daina wasa da kanmu da kanmu. Rashin tsaro zai iya yiwa jarrabawa ce daga Allah sakamakon wasu sakaci namu. Mu yi ƙoƙari mu abin da muke iyawa, mu koma wajen Allah mu nemi tsaro a wajensa. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah shi yake ba da aminci. Ya gaya mana mutanen Makka lokacin da suke tsaka da rashin aminci, Ubangiji ya ce mu muka ba su lafiya da zaman lafiya kuma muka yi musu maganin yunwa. Ɗan adam baya iya maganin yunwa, ɗan adam baya iya maganin rashin tsaro. Ubangijin mutane shi kaɗai ne yake iya tsare su, kuma shi kaɗai ke iya ci da bayansa. To haka nan ya ce walju, za mu jarabce ku da wani abu na yunwa. Waɗansu malamai suka ce yunwar ba dole sai ya zama rashin abinci ba, zai yiwu akwai abincin amma sai a kwashe masa albarka, ko kuma akwai abincin sai a hana kuɗin siya. Yanzu duk kukan yunwar da ake a Najeriya ba fa abincinmu muka cinye ba. Har yanzu ana fita da abinci daga Najeriya akai wasu ƙasashe. Kuɗin siyan abincin ne ya gagari talaka, amma ba abincin ne babu ba. To da haka kar ka ɗauka in an ce yunwa ana nufin babu abinci. A'a, wani lokaci da abincin amma babu yunwa, akwai yunwa. Wani lokaci da abincin kuma ka cin, amma Allah sai ya ɗauki albarkarsa daga cikinka. Yanzu nan sai ka ci, yanzu nan sai ka ji yunwa. Sai ka ga mutum masha Allah tabarakallah ba abin da ya rasa, kuma a ce maka yana da ulcer. Ulcer mece ce? Ciwon yunwa ne. To Allah ya haɗa ka da wasu hidindimin rayuwar sun ɗauke hankalinka daga cin abincin har yunwa ta kama ka. Ko kuma ka ci abincin amma babu albarka, duk da haka ka ƙoshi amma kuma mayunwaci ne kai. To haka nan wa naqsin min al-amwal, karyewa arziki, dala ta ta hawan naira ta nemi ta hawan ƙawara, naira ta ta zama yayi. Allah madaukakin sarki ya ce zan yi wannan. To kaga magana cewa kila wata siyasa ce ta zo ko wani abu, ga wanda bai da sani game da addini shi zai ɗauki tunaninsa gaba ɗaya da dalilansa ya ɗora su a duniya. Amma ga wanda ya san addini ya san tun ba a yi ɗaran ba aka yi kwanɗi, ma'ana tuntun tale-tale Ubangiji ya faɗi wannan abubuwan za su faru. To amma ta yiwu a yadda Allah ya tsara abun, abun ba zai faru ba sai lokacin mai mulki ne, sai lokacin jam'iyya wance. To kai mai ilimin addini sai ka haɗa biyan wannan jarabawar da Allah ya ce zai yi ce kuma ta dace da zamanin wane. Ƙila wanan nan ya yi wani abu kuma nasa na sakaci ba a rasa ba, amma dai mu sani jarabawar daga Allah ce. Ina fata an gane. Wannan shine abin da sahabbai suke yi duk lokacin da wata musiba ta faru, sai su ce daman Allah da manzansa sun gaya mana za ta faru. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Duk lokacin da wani abu da Qur'ani ya gaya maka shekara 1000 kafin faruwarsa ya zo ya faru, to kai kuma sai ka ƙara imani, ka yadda cewa lalle wannan littafin na Allah ne. Daman Allah ya faɗi abin zai faru, gashi kuma yana faruwa. To haka sahabbai suke yi. To da haka dai karyewar tattalin arziki da asara da mutane za su yi ta yi, duk Allah ya faɗi haka zai faru. Wal anfusi, kuma mace-mace za su yi yawa. A da ba a fiye mutuwa ba. Duk mutumin da ya rayu shekara 30 baya, musamman a ƙauye, za ka ga in an yi mutuwa sau ɗaya duk gari ya san an yi mutuwa. Mata sun daina fitowa, yara ba sa yawo, an kakkame yara a gida, me aka yi? Mutuwa. Amma yanzu an wuce wannan zamanin, yanzu mutuwa in thousand ake yin ta. Yanzu sai ka ji an ce mutum 100 kaza sun mutu ko gezau. Yaran da da in an yi mutuwa suke zama a gida sai ai kwana kaza ba su fito ba, yanzu yaro za ka je gindin kabari za a sa gawa yana leƙawa, sai ana korarsu, saboda abin ya zama ruwan dare gama duniya, ya zama gidan kowa, an saba. To Allah madaukakin sarki da ya alƙawarin wannan zai faru.
Amma a ƙarshe Ubangiji Maɗaukakin Sarki ce wa samarat, haka nan za mu jarabce ku da ƙamfa ta kayan amfanin gona ko kayan marmari. Ma'ana za ka ga da mangwaro ko ina in lokacinsa ne akwai shi, abarba ko ina in lokacinta ne akwai ta, gwanda ko ina in lokacinta ne akwai ta. Amma yanzu lokacin mangwaron ne amma ba a ko ina ake ganinsa ba, lokacin abarba ce amma ba a ko ina ake ganinta ba. Ma'ana Allah yana janye irin waɗannan abubuwan, suna baya, suna baya, suna baya. Wannan yana daga cikin jarrabawa. Su ma wasu malamai sun ce a'a, zai iya yiwa kayan marmarin akwai su da yawa amma sai wani da wani. Yanzu talaka ka tambaye shi rabanka da shan kankana, ana ta masarawa yake ta kankana. In ba Abuja ka zo ba ka ga kankana ko ina. Amma to wannan yana daga cikin abubuwan da za su faru. Ubangiji Madaukakin Sarki ya ce wa bashiri sabirina, amma duk da haka ku yi wa masu haƙuri albishir. Shi mai haƙuri bai da asara, ko da ana cikin halin ƙunci shi riba yake samu, in ya rasa riba, in ya samu kuma alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min, mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khairun, shi al'amari mumini dukkansa alheri ne. Sai ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda yake cin moriya da ribar jarrabawar Allah sai mai imani. Sai manzo Allah ce in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lah, idan abin farin ciki ne ya samu mai imani sai ya gode wa Allah, baya buga ƙirji yayi alfahari ya ce ai mu ne. To wannan godiyar da zai sai ta zame masa alheri a wajen Allah, sai Allah ya masa ƙarin alheri akan alheri. Wa in asabathu darra, idan kuma cuta ce ta samu mai imani sabara sai ya haƙuri, fa kana khairan lah, sai haƙurin ya zame masa alkhairi. Sai manzo Allah ya ce wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba mai cin gajiyar wannan sai mai imani. To a nan kamar mun tambayi Allah madaukakin sarki su waye masu haƙuri da za a yi wa albishir, sai ce allazina idza asabatuhum musiba, su ne wanda in wata musiba ta same su ko mun girmanta ko mun kankantarta, shi yasa aka kawo shi na kira a nan shi ma. Musibar ko kankanwa ce ko matsakaiciya ce ko mai girma ce, in dai ta same su qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su yi istirja'i su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Ma'ana duk wani abu da ka gani namu kayansa, domin duk wani abu da Allah ya bayar a duniya aro ya bayar. Allah bai ba da abu dindindin a duniya ba. In rayuwar ce aro ce, in kuɗi ne aro ne, in mulki ne aro ne, dan ka san zai karɓi kayansa watan wata rana. To duk lokacin da kasancewa duk abin da Allah ya baka aro ne, to ranar da ya karɓa sai ka ji sauƙi, domin ka san daman duk wanda aka bashi aro wata rana za a yi me? Za a karɓa. To wannan shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ka Ubangiji ya ce duk masu faɗar wannan in musiba ta same su to a rinƙa yi musu albishir. Ma'ana ko da wata hasara ce ta same shi ba jimami za ka taya shi ba, taya shi murna, domin alheri ne zai biyo baya. To ballantana kuma idan alkhairi ne ya same shi. Ubangiji ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, irin masu wannan ɗabi'a ta in musiba ta same su su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to lallai gaishe gaishe daga wajen ubangijinsu suna cin musu, wa rahama da kuma jin kai. Ai sana'un min Allah alaihim wa rahama, Allah yana yaba musu kuma zai ji kansu. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce amanatun min azabi, ma'ana irin waɗannan Allah baya sa su a cikin azaba. Riba suke yi duk wata asara da ta same su, gobarar titi suke yi. To sannan wa ulaika humul muhtaduna, kuma irin waɗannan su ne shiryayyun bayi wanda Allah madaukakin sarki ya shirye su. To da haka wannan yana nuna mana falalar faɗan wannan kalma a duk lokacin da musiba ta same ka. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wanda musiba za ta same shi cikin musulmi sai ya faɗi wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ya ƙara da Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Allah ka bani lada cikin wannan musiba da kai mun, kuma ka maye mun gurbinta da abin da ya fita alkhairi. Manzo Allah ya ce wallahi duk wanda ya wannan sai Allah ya maye masa abin da ya fi wanda ya rasa. Nana Ummu Salama ta ce da na ji wannan hadisi annabi ya faɗa sai na kiyaye. Ana nan ana nan wata rana sai mijina ya mutu, shine Abu Salama. Ummu Salama ta ce kawai sai na tuno da wannan, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha. Ummu Salama ta ce imani ne kawai yasa na faɗi wannan, amma zuciyata tana jiye min cewa anya zan samu mijin da ya fi mijina kuwa, saboda mijin nata miji ne wanda yake duk abin da take buƙata ita ta samu a shi. To sai tana ganin A duniya a wannan lokacin ba mijin da ya kai mijinta, domin ita mace in ta ji daɗin namiji ta fuskar zamantakewar aure a duniya tana ganin ba wani namiji kamar sa. Kamar yadda kuma in ta sha wahalar namiji sai ta ɗauka duk maza tsinannu ne irin nata. Da haka da kaga mace tana zage-zagen maza, to ta gamu da mugun hannu. Akwai wasu mata da ko bokararru ake ce musu a social media, ku rinƙa yi musu uzuri in suna wannan surutan. Bahaushe ya ce kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba. In ka ji mace tana maza tsinannu ne, to da tsinan nan ta fara gamuwa, ko kuma ita ce tsinanniyar. Allah ya kiyaye. To da haka dai Ummu Salama ta ce na faɗi wannan addu'ar amma zuciyata tana riya min to wani miji kyau zaki samu kamar Abu Salama. To da Allah zai yi Allahn nasa. Ummu Salama ta ce na gama takaba ba daɗewa, wata rana kawai ina aikace-aikacen gida sai na ji sallama, kawai sai na ji muryar ɗan aike. A wani ƙaulin sai ta ji muryar Annabi da kansa ya shigo, bayan ya mata gaisuwa ya ce to kuma gaisuwa ce da neman iri, na zo ne ina neman ki da aure. To kaga ai ya tabbata Allah ya mai mata da wa wanda ya fi mijinta, saboda ita a tunaninta bata taɓa kawo Annabi zai taɓa cewa yana son ta ba. To da haka dukkanin wanda ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da manzon Allah ya ce, to wallahi ba zai taɓa takaici ba a rayuwa. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wannan, Allah madaukin sarki zai mai masa gurbin abin da ya rasa da abin da ya fi haka. Aisha ta ce wata rana muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗaki, kawai sai iska ta kaɗa fitilan mu a ci balbal ce fa ta Najeriya, amma ta tsaya a nan a can ta ki tsayawa. Na ce to mu mun zazzage ta mu, yaushe za ta tsaya? Ku kuma ba ku zagi taku ba, dole ta tsaya. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, ko wuta ce ta ɗauke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ake cewa. Da haka duk wata musiba da za ta same ka, duk wani abin da zai ɓata maka rai, kar ka raina shi ko mun ƙanƙantarsa, ko igiyar takalminka ce ta tsinke, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ka ci gajiyar wannan alkhairin. Da haka mu daina zage-zage, mu daina tsine-tsine. Idan wata musiba ce ta same mu, babba ce, matsakaiciya ce, ƙarama ce, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka a ce da a ce haka muke yi tuntuni nefan mu insha Allah da bata zamo haka ba. Kuma ko yanzu za mu iya canjawa, mu daina, mu koya wa yaran mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in an ɗauke wuta a madadin sumbatu da zagi. Amma an ce har a Ingila wai an taɓa gwada 'yan Najeriya, shi ɗan Najeriya in an ɗauke wuta ya zagi, in an kawo ya ihu. A wani labari, ba dole ya zama gaske ba, an ce wasu 'yan Najeriya ne suka je Ingila suka yi laifi, sai 'yan sanda suka biyo su, da suka biyo su sai suka shiga wani kulob, gidan rawa da shaye-shaye, sai suka saje, aka kasa gane su. To shine 'yan sandan da suka zo sai aka ce ana tunanin 'yan Najeriya ne, to amma akwai 'yan Najeriya da yawa, ba za a iya gane criminals ɗin ba, to amma dai ya za a yi a fito da iya 'yan Najeriya? Sai aka ce a je a kashe wuta. Wai aka kashe wuta, sai aka ce to a kunna, ana kunna sai suka yi za ku tsamo su duka. To kaga wanda ya zama mummunan shaida, Allah ya kiyaye. Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda ya ce ni'mal idlani wal alawa, madalla da laftubi na kaya da toliya. Me yake nufi da laftubi da toliya? Yace a nan waɗanda suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un in musiba ta same su, abu uku Allah ya ce zai musu. To sai ce wannan abu ukun kamar kai ne ka hau dabba, jaki ko doki, kaga ai ana sa masa mangala, sai a cika nan da kaya, a cika nan da kaya, sai kuma a kawo wani a tsakiya a ɗora. Sai ce to madalla da laftu biyu da toliya. Aka ce me laftu biyun? Sai ce Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Salawatun shine laftu ɗaya, wa rahmatun shine laftu na biyu, wa ulaika humul muhtaduna kuma shine toliyar. Allah madaukin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu dakata a nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu gobe. To gobe za mu ɗan makara wajen fara karatu saboda za mu je ziyara wani masallaci nan kusa na Darussalam, amma dai akwai karatu, amma dai za a ɗan makara. So da haka dan mahalarta su sani cewa gobe akwai karatu amma za a makara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.